Jarabawa na jinkirin aure, a yi haƙuri da ita. Ai ga Nana Maryamu, mun karanta jarabawarta. Ita bata ma auren ba, Allah ya jarabe ta da haihuwa. Akwai jarabawa da ya wuce wannan? Ai jarabawa ce mai girma. Ke kin samu ikon ma ki tambaya, ita haka kawai aka mata busharan haihuwa, ba ta da aure. Ai jarabawa Allah ya bata, kuma ta karɓi jarabawan, ta yi imani da Allah. Kuma shine amfanin darasin da muke yi. Ina ƙara miki wasiya da ki yawaita kuma addu'a da rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a ki ta maimaita ta, bakinki yana faɗa, zuciyarki na bi. Ya Allah, ka bamu daga matanmu ko daga mazajenmu, saboda azwaj ɗin iya ɗaukar maza da mata ne duka, da zuriyar mu, qurrata a'yunin. An ce qurrata a'yunin shine fakuli washrabi wa qarri aina da muka karanta a nan. To wannan ba shine qurrata a'yunin. To addu'a rabbana hablana min azwajina, waccar kaga ayar Suratu Maryam aya ta 26, wannan kuma Furqan aya ta 74. Allah ya ce ki ta maimaita wannan. Shi yasa aka ba mu addu'ar. Kuma yin addu'ar neman miji na ƙwarai da 'ya'ya masu albarka, ko addu'ar neman mace ta ƙwarai da 'ya'ya masu albarka, ya shiga cikin siffar bayin da Allah zai musu rahama. Saboda ai cewa wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. In kika ɗauko tun daga aya ta 63 har zuwa ta 74, har ƙarshen suran, ana bayanin siffofin bayin da Allah zai musu rahama ne. So da haka sai ki ɗauki wannan jaraban da Allah miki akan wani mataki ne na zaki addu'a don ki tabbata a cikin bayin da Allah zai musu rahama. Kuma ki gane cewa ita duba duk jarraba wannan fa duk ƙarshen ta duniya ne. Duk jarrabawa a duniya nan, aka je lahira babu baƙin ciki, babu talauci, babu cefane, ba matsalan aure, ba kayan aure, ba bacin ran miji, babu kuɗin haya, ba kuɗin makaranta, ba kuɗin cefane, babu aihuwa, babu rashin lafiya. Duk waɗannan babu su aljanna. Ga wani gardi can ya gyara zama sosai. Allahu akbar, an tabo inda ya daɗi kenan. Aljanna duk waɗannan babu, babu wani abu, babu nasab, duk wani abu na wahala ko na damuwa babu. A cikin zuciya, in wani ɗan uwanka yana maƙinka, in yana da imani sai an tumɓuke ƙiyayyar a zuciyar. In aka shiga aljanna kowa na son kowa ne. Kuma matanka na duniya za a kai maka, mijinki a duniya za a kai miki. A yadda muke a mummo kaɗan nan ba haka za a kai mu ba. Kowa sai an yi panel beating ɗinsa, an miƙar da shi ya miƙe tukunna tukunna sai a kai mutum aljanna. In matarka ne haka za a yi, ba za a kai maka ita yadda take ba, sai an gyara maka. Kowa idan ka gan shi aljanna fa na daban ne, original za ka ga mutum. Allah ta'ala ka kai mu, Allah ya sa ki ci jaraba wannan. Dukkan mu Allah ya ba mu ikon cin kowace irin jarabawa. Aran ma sai mu yi tafsiri muka biyo ta dan aljanna nan daɗi gare shi, karatun ba zai yi ba.